Na'am. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا wato bayan magaribar Asabar 11 ga watan Jimada Ula shekara ta 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Adabu Zifafi, littafin da yake jero mana laduba na tarewar amarya da ango, laduban tarewar amarya da angonta, tarewar ango da amaryarsa. Za mu tashi ladabi na 17, shine mata ya juzu itiyanuha idza tahurat. Wancan sati bayi mana bayanin haramun ne ba, haramun ne mutum ya kwanta da matarsa ta hanyar ainihin wato tana haila ko kuma ta hanyar duburarta. Jama'a ku kiyaye da kyau, ku kiyaye da kyau. Wannan muguwar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce ta 'yan shi'a, mummunar ɗabi'a ce ta 'yan shi'a. Su ko ta kusa ko ta nesa. Me dalilin ba mu da alaƙa da su ko ta kusa ko ta nesa? Duk abin da ka yadda da shi ba su yadda da shi ba, to ina alaƙa ka da kai da su? Ba ka da wani abu da ka dogara da shi irin Alƙur'ani da hadisan Annabi da aka rawaito daga bakin sabon Annabi. To tun a farko inda za ka yi nazari ka daina cewa yan wanka ne, sun ruguza tun da suka ce ba su yadda da sabon nan ba, gaba ɗayansu kafirai ne. To kana jin ko za su yi wani abu wanda sahabi ne ya faɗa? Haka tun daga nan kun bambanta da kai da su. A kiyaye. To suna nan, ka kiyaye ya kai wanda kake da ainihin ya, an gane, ya ke mata aure, zai zo miki da wannan aƙida ta cewa lalle yana buƙatar ya neme ki ta baya ko ya neme ki lokacin da take da al'ada. To ki sani dan shi'a ne. Kar ki yadda. In kin yadda, na rantse da Allah kin yi asara duniya da lahira, domin zai cutar da ke a duniyar ki, sannan ya cutar da ke a lahirar ki, tunda Allah ya hana muggan zinubai ne. Duk mun yi bayanin sa a baya. Dan Allah ana ganewa ko? Allah ya tsinewa duk wanda ya kwanta da matarsa ta dubara, to ita ma Allah ya tsine mata albarka idan ta yadda. Tsinuwa ce, haramun ne. An gane da kyau ko? Wanda ya kwanta da matarsa lokacin da take haila, idan kika yarda ke ma Allah ya tsine miki albarka. To kaga kin ce zaki yadda, kuma sannan zai cutar da ke. Me zai cutar da ke? In kin yadda, duk wani abu da kike buƙata kike samu a gidan duniya, an gane, kalilan ne, kwanan nan yake fita, ma'ana na nufin gaban nata. Aw tatawadda'a, bayan ko kuma bayan ta yi alwala, aw tagtasila, ko kuma bayan ta je ta yi wanka. Ayyu zalika fa'alat, kowane ɗaya daga cikin nan idan ta aikata, jaza lahu itiyanuha, ya halatta ya kwanta da ita. Wala hanyoyi uku. Abin da yasa ya kawo waɗannan, akwai wanda suke ganin dole sai in ta yi wanka ne sannan zai kwanta da ita. Sai yasa ka lura hanya uku ya kawo ma. Kawai tana tsarkaka, inda aka ce jini ya daina zuba shine ta tsarkaka, to ta je ta wanke gabanta sai mutum ya kwanta da ita. Kafin ta je fa ta yi wankan haila ake nufi. Ana gane da kyau ko? Ko kuma a'a, tana tsarkaka, jini baya diga ko dis, sai ta je ta yi alwala, tana yin alwala sai zo ya kwanta da ita. Ko kuma a'a, kafin yana tsarkaka, kafin ya kwanta ta je ta yi wankan haila din. Shaga hanyoyi guda uku kenan. Kowane irin cikin hanyoyin idan ta yi, malam sun ce ya halatta. Wasu malamai ne suka ce a'a, sai in ta yi wanka, amma dan ta wanke gabanta ba zai kwanta da ita ba, dan ta ainihin yi alwala ba zai kwanta da ita ba. Yanzu haka kai kanka baka san wannan karatun ba, yanzu haka ita ma bata san wannan karatun ba. An gane hikimar karatu kenan. Ana ganewa da kyau ko? Kowane ɗaya daga ciki in ta aikata wannan ya halatta. Wurin sauka ƙasa ga nan ya sa malam ba ko ko da ki bar mu ƙarasa. Sai ya ce liqaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki fil ayati sabiqa, a aya da ta gabata da ya ce fa iza tadahharana, idan sun tsarkaka, haka Allah ya ce fa'atuhunna, to sai ku zaike musu.
Min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku, shine farjinta. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, yuhibbu tawwabina, yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, yana son masu yawan tsarkaka, masu tsarkaka. An gane tsarki a nan wajen, tsarkin nan shine ɗayan ukun can: wanke gabanta ta yi, ka iya kwanta da ita ina kafin ta wankan haila. Alwala ta je ta yi, duk duhuri ne. A wankan haila din ta je ta yi, duk duhuri ne. Kowane ɗaya daga cikin nan idan ya tabbata, malam, za a iya yi. Me dalili? Ga can ya sa ma lamba, na koma ƙasan. Wa huwa mazhabu Ibn Hazm, ya ce wannan ita ce mazhabar Ibn Hazm. Babban malami ne malam, dan sarki ne, dan sarakuna malam. Da ƙarshe Allah ya fahimtar da shi addini, an gane, ya koje ya karatu, an gane da kyau ko? Malam ya littafai da dama. Fitaccen littafinsa da ya fice, kowa ya fi saninsa da shi, ita ce ake ce mata Al-Muhalla. An gane, littafi ya ce da ya kawo hadisan Annabi, ya kawo fiqhun hadisan Annabi a ciki. An qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce warwina, mun rawaito wannan karatu, an Ata'in, daga Ada'u ibn Rabahin, annaha, ya ce cewa ita mace mai haila, idza ra'at tuhura, idan ta ga tsarki, fatawadda'at, kurun sai ta yi alwala. Kaji magana ta bi kenan ko? Can an ce wanke gaba, duk dai Ada'u ne ba da wannan fatawar da shi da Katada. Nan kuma ya ƙara cewa idan mace ta ga tsarki kawai ta je ta yi alwala, halla wata'uha li zawjiha, ya halatta mijinta ya take ta, ya halatta mijinta ya kwanta da ita. Wa huwa qawlu Abi Sulaimana, shine faɗin Abi Sulaimana, wa jami'u ashabina, shine faɗin gaba ɗayan malamanmu. In ji a fa sai shine gaba ɗayan malam, manya-manyan malamai, manya-manyan tabi'ai da ya taras da manya-manyan tabi'i ne da ya taras, ya ce wannan shine ra'ayinsu. Wa ma zakarahu, in ji Muhammadu Nasiruddini kenan Albani, ya ce abin nan da ya ambace shi Ibn Hazm, an Ata'in, daga Ada'u, rawahu Ibn Abi Shayba. Ai Ibn Abi Shayba ma ya rawaito shi fil Musannafi, a cikin Musannaf, sifili 15 ne. Bai ne ce a sifili na ɗaya. Littafi ne da Musannaf na Ibn Abi Shaiba da Musannaf na Abdurrazzaqi, shi ma sifili 15 ne. Jama'a, wannan littafai da buƙata ya karatun su. Duk malamin da bai karanta su ba zai rinka ainihin ɗirkaniya ne Allah, saboda mafi yawan fatawoyi na sahabbai da fatawoyi na tabi'ai da fatawoyi na tabi'i tabi'i na malam da ya kawo a cikin littafin. Sai kai kwance kwance ka kawo fatawa, tuni an faɗi fatawar da ta saba maka, kuma fatawar waɗancan za a ɗauka, don su ne suka zauna da Annabi, sahabban Annabi da tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Malam, a je a yi karatun su. Allah ya ji kan Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce ya so ya yi taƙiƙin sa, Allah bai kaddara ya samu ba, amma malamai da suka biyo bayansa sun yi, suna nan suna ta yin taƙiƙin. Dan akwai wani bawan Allah ya yi Silsilatul Asar Sahiha, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, su ake cewa al'afaru. To ya bi diddigi su ma, ya rinka bin su, yana bin diddigi, yana inganta mana su. Ina fata an gane. Shi ma a yanzu haka yana nan yana yi, wataƙila bai gama ba. Ni dai ina da guda biyu, kowanne maganar tabi'i ko sahabi guda 350 yayi, zai kawo ainihin 300, na biyu ma 350. Kagan kada nawa kenan? Wajen ɗari nawa? 700. To iya ba mamaki an ci gaba da yi, mu muna ƙauyen ilimi, har yanzu bata zo mana ba. Ana sha biya muku irin wannan. Wataƙila ya ci gaba da yi dan ya ɗauka zai ta yi kamar yadda Albani ya yi Silsilatul Ahadisu Sahiha, silsila ta hadisan Annabi sahihai, an gane, wajen 5,000. Haka ya inganto su, haka ya tsamo su daga rauni, waɗanda waɗansu suna ganin raunana ne, ya rinka bin diddigi yana samun hadisai. In an samu haɗuwar hadisai akan ruwaya abu ɗaya, ai malam ana iya inganta hadisi bi majmu'id durqi. To ya tsamo hadisai da dama daga rauni. To shi ma wannan malamin haka ya wannan aikin. Malam, Allah ya saka musu da alheri. To yake cewa warawahu Ibn al-Munzir, ya ce Ibn al-Munzir ma ya rawaito an Mujahidin, daga Mujahidu, wa Da'in da Ada'u, qala, ga abin da suka ce: idza ra'at at-tuhura, idan mace mai haila ta ga tsarki, fala ba'sa, babu laifi, an tastadiba bil ma'i, ta wanke gabanta kawai da ruwa. Wayatiha, sai mai gidanta zai ke mata, qabala an tagatasila, kafin ta wanka. Dan Allah kuna jin karatun? Akwai wanda ba su yadda ba ne, yasa ɗin nan malam yake ta ainihin wato kawo mana wannan hujjoji. Zakarahu Shaukani, ya ce Shaukani ne ya kawo wannan batu a sifili na ɗaya, shafi na 202, a cikin me?
Sai ka ce cin littafin sa Nailul Autari, tunda bai faɗa ba a nan wajen. Nailul Autari shine fitaccen littafin sa, shi ma sharhi ne na ainihin Muntakal Akhbari. Wani littafi ne mai suna Muntakal Akhbari, hadisai ne a ciki, an gane, shine malamin ya ɗauka yi musu sharhi. Wa qala al-Hafiz Ibn Kathir, Hafiz Ibn Kathir, babban malamin tafsirin nan ko, wanda kar ka jin ana cewa tafsirin Ibn Kathirin, tafsiri ne da ya yi shi bil ma'thuri, ma'ana tafsiri ne da ya rinka fassara shi da a hadisan Annabi da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai, shi ake cewa at-tafsiri bil ma'thur. An gane, akwai at-tafsiri bil ra'ayi, shine a fassara ba tare da an kawo hadisi ko aya ba. An gane da kyau, shine at-tafsiri bil ra'ayi. Yace wa qad ittafaqa al-ulama'u, ku ji da kyau, malamai sun haɗu ala anna al-mar'ata, akan cewa ya mace idan qata haiduha, idan hailarta ta yanke, la tahillu, to ba ta halatta a taɓa ta, ai ma'ana a kwanta da ita, hatta ta tasila, sai ta je ta yi wanka bil ma'in da ruwa, a'a, au ta tayammama, ko ta je ta taimama, in ta'azzara zalika alaiha bi shardihi, idan wankan ya ta'azzara a gare ta da sharadin sa. Me da sharadin sa? Kamar misali ba za ta iya taɓa ruwan ba, ai shine sharadin yin taimama ko? Idan mutum ba zai iya taɓa ruwa ba saboda wata lalura wataƙila, ai kaga sai ya taimama, sai ta yi wannan taimama, sai ta ɗauke mata kamar misali wato ƙazantar nan, janaban nan da take tattare da ita ta haila, sai ya zai ke mata. Illa sai dai, in ji fa Ibnu Kasirin shi yake ta gaya mana wannan maganar, sai dai anna Aba Hanifa, babban malamin mu Abu Hanifa rahimahullah, ya kuli yana fada fi ma idan kafa adamuha, ga wacce idan jinin ta yankewa yayi, li akasar la haidi, ga mafi yawan kwanakin haila, wa huwa 10 ayyamin indahu, a wajen Abu Hanifa cewa i mafi yawan kwanakin haila shine kwana 10. Wai sai dai idan ita ce, to annaha tahillu, ita wannan kawai ta halatta ga mai gidanta, bi mujarradil inqita'i, da zarar jini ya yanke mata ta iya wanke gabanta din kenan ba tare da ta yi wankan ainihin haila ba, mijinta zai ke mata, wala tabtaqiru ila guslin, ba sai ta buƙaci wanka ba. Duk wannan tsakure mana cikin littafin a maganganun Ibnu Kathirin. Kaji me hikimar da Abu Hanifa wacan ya faɗa? Ya ce wai idan mai iyin mai al'ada ce wajen mafi yawan al'ada kwana 10, wai wataƙila mijinta ya takura, wataƙila ya gane ya takura, yana da buƙatar ta, kafin ta je ta wanka ya ƙago, shikenan sai ya afka. Shine abin da wai idan ko a magana Abu Hanifa kenan, idan mai yin haila ce mai samun tsarki ga mafi kankanta kwana 2 kwana 3, ba zai ba kenan, sai ta yi mai kenan, sai ta yi wanka. Ba haka yake nufi ba. Amma idan akasari ne wajen kwana 10 da buƙatuwar an takura, yana da buƙatar ya kwanta da ita wajen kwana 10, masu haila kwana 10 mazajensa suna dokuwa, su ma suna dokuwa matan, to sai ya ce ayi a iya gaggawa ya afka mata kawai da wanke gabanta ba matsala. Aqulu, ku duba karatun nan da kyau. Albani sai ya ce fa hadha al-ittifaqul madhkuru, wannan ittifaqi da Ibnu Kasir ya ambata, gairu sahihin, ba gangariya ba ne, ba mai kyau ba ne. Saboda me? Ba da an alimta, ba yanzu kai karatun nan ba, cewa anna salasatan, ga wasu malamai, min kibaru ulama ittabi'ina, dirka dirka daga manya-manyan malaman tabi'ai, Mujahid wa Qatada wa Dawun, sannan ka ce an yi ittifaqi. Ai ƙwaya ɗaya ma in ban yadda ba ba ya cewa ittifaqi, in baka san ma'anar ittifaqi ba. Qalu, waɗannan dirka dirkan malamai manya-manyan tabi'ai ne fa, sun ce ya jubi jawazi itiyaniha, sun ce ya halatta ya kwanta da ita walau lam tagtasil, ko da bata wanka ba. To fa kaifa yasuhu ittifaqun, yaya za a ce an sami ittifaqi? Wa haula'i khilafihi, waɗannan ɗirka ɗirkan malaman da ake ji da su a duniya suna kan sabanin wannan ittifaqin. Ko mutum ɗaya ne kuma ya ji an ce ba a ce ittifaqi. Wa inna fi zalika la ibratan, malam ya ce wannan akwai izina lil aqilin, ga mai hankali. Allah ya tasarra'a, malam a daina yin garaje fi da Awal ittifaqi, wajen da awar an yi ittifaqi, ala shay'in, akan wani abu, li su'ubati tahaqquqi minhu, saboda shi bai bi diddigi ba. An gane bin ko kaji an ce ya saba dalili na shari'a ma, bi diddigin sa, in Allah ya danka bi diddigin sa ya ka samu malamai tili wannan ittifaqin. Amma ya ka zo kai kuma saboda rashin bin diddigi, la ilaha illallah. Yanzu gashi ne sai mutum ya zo ya taba da fatawa, taba da fatawa, babu littattafi a wajenka, kana ƙauyen ilimi. Yanzu irin su musannaf ɗin nan 015, da Allah kai madandake ne Ibn Abdurrazzaqi, da Allah kai madandake. Eh, to banda wannan yanzu Fathul Bari ma kawai ta ishe ka, 015 ce ita ma. Umdatul Qari 025 ce. Karatu yana gagararka.
Sai kirkire dariya, sai zabga Musa da Allah, haba da Allah, haba da Allah, saboda lin su'ubata ta haƙuƙi. Kun ga bin diddigi a karatu, na rantse da Allah ba kowane malami yake ba. A duk malamai ma ɗaiɗai ku ne wallahi wanda suka gabata. Allah da gaske nake gaya muku, ballantana na zamanin yanzu. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To saboda haka sai isa ana so abu diddigi littattafan gasa nan, an gane wani sai ma ado yake da su kawai. Summa inna ma hakahu, sannan malam zai kare ma wata tahqiqi, ya ce abin nan da Ibn Kasir ya hakaito ya ba mu labarinsa, ana Abi Hanifa, daga Abi Hanifa, kada hakahu gairuhu, ba shi kadai ne hakaito ba, wasu ma sun hakaito mana wannan labarin daga Abu Hanifa, amma muta'aqqibina lahu, sun man raddi, ba su faɗi magana ba kai tsaye, sai da suka ce, sai da suka yi dandake ta, raddina alaihi, sai da suka yi man raddi. Domin faqad wasafahu Ibn Hazm, Ibn Hazm ya siffata wannan magana ta babban malamin mu Abu Hanifa bi annahu qawla qawla asqad minhu, ya ce babu wata magana da tafi wannan faɗuwa, li'annahu tahakkumun bil batil, domin wani hukunci ne aka kirkiro shi da banna, bila dalilin, ba tare dalili ba, asalan kwata kwata. Ka ce kawai saboda ta yi kwana 10, in ba ta yi kwana 10 ba sai ta ba matsala. Ina fata an gane, lalle sai ta yi wanka, in kuma ta yi kwana 10 ko ba ta yi wanka ba, ba matsala. Wannan babu wannan dalilin. Ya ce wala na'lamu ahadan, babu wani mutum da muka sani qalahu da ya taɓa ɗau wannan ra'ayi qabala Abi Hanifa, kafin zuwan Abu Hanifa, wala ba'dahu, wala bayansa, illa man qalladahu, sai wanda yayi wa kurin Abu Hanifa taqlidi. Wa qala al-Qurtubi, babban malamin mu Qurtubi, ga abin da ya ce, wa hadha tahakkumun, shi ma da ya zo kan wannan magana ta Abu Hanifa ya ce ai wannan wani kirkiro hukunci ne na daban, la wajha lahu, wanda ba shi da dalili, mu ba mu ga dalilin sa ba. Babban malami fa Qurtubi fa, shi ma sifili wajen 20 ne tafsirin sa Qurtubi da ake ce mar ainihin wato Aljami'u li ahkamil Qur'an, sunan littafin kenan. Wali hadha, saboda haka ne ma qala Sayyidu Rashid Rida, wani babban malami Sayyid Rashid Rida, Albani ya yi karatu a wajensa, ya ce wa huwa tafsilun garibun, shi ma dai haka ya ce kai abin da Abu Hanifa ya faɗa wannan wani filla filla ce wacce take baƙuwa, mu ba mu san da ita ba, dan babu wani malami da ya taɓa wannan filla filla din. Wa wajhu zalika, ya ce meye dalilin da yasa ake ta bin wannan magana? Annallaha tabaraka wa ta'ala, shi dai Allah madaukakin sarki, ishtarada, ya sharɗanta, li halli itiyaniha, halaccin afkawa ya mace, an ya taɗa harana, mata su tsarkaka kawai. Wa huwa isti'malul ma'i, Allah ya ce sai amfani da ruwa kawai. Wa huwa amrun za'idun, wani al'amari ne ƙari, ala tuhurihinna min al-haidi, akan tsarkin da suka samu daga haila. Ma'ana ɗaukewar jini ana kiransa tsarki. To akwai wani ƙari da ake buƙata bayan ɗaukewar jinin, shine su wani mai su yi amfani da ruwa, ko wanke gaba, ko alwala, ko wanka kawai, shikenan. Don haka fala ya juzu ilga'u haza sharɗi, bai halatta a wurgar da wannan sharaɗin ba, aw takhsisuhu, ko kuma a ce a wani keɓance shi, a shigo da wata kalma, wani abu na keɓance shi, lima idan qata al haidu, kamar a ce wai idan hailata ta yanke ne qabala al ashara, kafin kwana 10. Wai in kafin kwana 10 ne to sai ta yi wanka. Ina fata an gane. In kuma wajen kwana 10 ne, wannan sharaɗin babu shi. Wa inna ma huwa ra'ayun, wannan wani ra'ayi ne la Abi Hanifa, na babban malamin ma Abi Hanifa rahimahullah, badalahu, da shi ya gano shi, shi kadai ya gano shi. Wala yajuzu lana al-akhdhu bihi, bai halatta mu da wannan ra'ayin nasa ba, li mukhalafatihi idlaq al-aya, saboda ya saba wa aya sakakken karatu ta yi. Ita aya cewa ya fa za ta daharna kawai, bai ce qabala al-ashara ba ko da Qur'anin sai ya faɗa, kuma da annabin Allah ta alwala aw tagtasila, ko kuma ta je ta wanka, wankan haila din. Saboda me muka ce haka? Li'anna isma tatahhuri, domin kalmar tatahhur a larabci ya qawa ala kullin min hadhihi al-umur thalatha, an gane, yana ɗaukar ma'ana ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, haka malamai suka ce. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce wal wudu'u, alwala, tadahhurun a shari'a Allah, sunanta tadahhur a shari'ar Allah. Alwudu'u tadahhurun, tadahhurun ne bila khilafin, babu inda aka yi saɓani akan wannan. Wa ghasalul farji bil ma'i, wanke gabanta ma da ruwa, tadahhurun, shi ma tadahhurun ne a shari'a. Kazalika wa ghasalu jami'il jasad tadahhurun, Yace kai ta wanke kuma gaba ɗayan jikinta ma, shi ma tadahhurun, shi ma tadahhuri ne, tsarki ne da Allah yake nufi a shari'a. Fa bi ayyi hadhihi alwujuhi, kowane ɗaya daga cikin waɗannan fusakoki guda uku nan, nau'o'in nan guda uku, tadahharat, in ta tsarkaka da shi, allati ra'at at-tuhra, wacce ta ga tsarki, min al-haidi, daga haila, faqad halla bihi lana ityanuha, an halatta mana mu afka mata, ka zai kewa matarka. Wa billahi tawfiqi, Allah madaukakin sarki shine yake ainihin ba da dacewa. Allah ka ƙara ba mu dacewa da fahimtar addininka da fahimtar ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi irin yadda kake so. Malam zai ƙara kawo ma hujja. Wa fi misal hadha al-ma'ana asani, a irin wannan ma'ana ta biyu. Wace ce ma'ana ta biyu? Wanke gaba kenan. Wa huwa ghasl al-farji, ba ita ce ma'ana ta biyu ba? Wanke gaba kenan bil ma'in, da ruwa. Nazala qauluhu ta'ala, da irin wannan ma'anar Allah ya saukar da wannan magana ta Alqur'ani da Allah ya ce: la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Wannan ba alwala ake nufi ba, wanke gaba ake nufi da ruwa. La masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka gina shi bisa tsoron Allah, masallacin Annabi na cikin Madina da masallacin Quba su ake nufi, dan duk gaba ɗayansu an gina su a bisa tsoron Allah. Ahaqqu an taquma fihi, su suka fi cancanta ka je ka ringa tsayawa a ciki kana ibada, domin fihi rijalun, masallacin Quba kenan. Masallacin Quba akwai wasu mutane a cikin sa, yuhibbuna an yatatahharu, suna son su ringa wanke gaban su da ruwa. Mutane da masu son su rinka wanke gaye ɗinsu da ruwa. Abin da Allah yake nufi kenan. Wallahu yuhibbul almutahhirina, Allah yana son masu tsarkake gaban su da ruwa. Wanke gaban kan kai ainihin mai gayadi ko bauli, ka wanke shi da ruwa. Allah yana son waɗannan mutanen. Yace fa innal murada, domin abin da ake nufi da almutahhirina din a nan, an gane, min al-gayidi, wanda suke tsarkakuwa daga gayadi, su sa ruwa su wanke gabansu, su wanke duburarsu daga gayadi. Faqad sahha, domin ya inganta, annahu lamma unzilat hadhihi al-aya, lokacin da aka saukar da wannan aya, qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ahli Quba'in, sai annabi ya faɗa wa mutanen Quba. Mutanen Quba an yi masallaci a wajen, shi ma ussisa ala taqwa. An gane, idan ka je Madina kai alwala daga gidanka, Annabi ya ce kai alwala ka tafi masallacin Quba, ka je kai sallah raka'a biyu a cikin masallacin Quba, Allah zai baka ladan umara cikakkiya. Ladan umara cikakkiya Allah zai baka. Dan haka idan Allah ya kai ka, ka ringa yawan yin wannan. Kana zuwa ƙofar masallacin ma za ga rubuta hadisin, za ga hadisin a rubuce, saboda ka rinka kula. An gane, daga gidanka in kai alwala ka tafi masallacin Quba, aka sama ana zuwa, dan Annabi duk sati sai ya je a ƙasa dan ya sallah a wannan masallacin, dan masallaci ne mai daraja, bayan masallacin Annabi sai shi. Ana ganewa da kyau ko? Idan Allah ya mana arzikin zuwa, ni kullum sai na je, haka nake. In dai Allah ya kai ni Madina, kullum a nan guzuri na yake karewa. Kullum ina tahi da safe da hantsi sai in tafi in je in sallah raka'a biyu a can, sannan da masallacin Annabi. Ana Annabi nake sallah azhar dan ya fi shi falala. Da Allah kuna gane karatun da kyau? Sai Annabi ya kirawo mutanen ahli Quba ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya, kada ahsana alaikum sana'a, ya kyautata yabo a gare ku, fi dahuri, wajen duhur, tsarki, fi qissati masjidikum, a kissan masallacinku da ya ce la masjidun usisa ala taqwa, fama hadha at-tuhur alladhi tatatahharuna bi. Da Allah wani irin tsarki ne kuke yi? Nima in ji shi dan al'umma ta su ji shi, su rinka yi, su ma su shiga cikin wannan yabo, su zamo daga cikin wallahu yuhibbul mutahhirina. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Qalu, sai suka ce wallahi ya Rasulullah, wallahi mun rantse da Allah ya annabin Allah, ma na'lamu shay'an, mu dai mu san komai ba. Mu dai mun san illa annahu kana lana jiranu, muna da wasu makota min al-yahudin, Yahudawa. Ka san Yahudawa Madina ba garin su ba ne, zuwa suka kama guri suka makale wa mutanen Madina. Annabi ko da ya zo duk ya fatattake su, duk sai da aka kore su. Kaga yanzu sun dawo da su. Shugabannin ƙasar nake nufi, sun daddawo da Yahudawa, amma duk sai da aka kore su daga cikin Makka da Madina, babu Yahudi ko ɗaya zamanin Annabi. Sai da na Umar ya zo ya ƙara tasa su, ƙara raraka su, suka koma Falastini. Amma da suna nan a Khaibar ma, Khaibar a cikin Madina take ai, da aka fatattake su, an gane. Amma yanzu kaga duk sun daddawo mala.
Duk sun ba su matsugunni ba. Wannan sarkin Allah ya mana maganin sa, Allah ka mana maganin sa, ko kuma Allah ka shiryantar da shi in zai shirya, in ba zai shirya ba lalle Allah muna buƙatar maganin sa. Muna da makota ne Yahudawa, wa kanu yaghsiluna adabarahum min al-ghairi, kaji suna wanke duburansu daga gayadi. Su kuma a lokacin suna mushrikai fa, ba su san wannan tsarkin ba. Fa gasalna, mu ma sai muke kwaikwayon su, sai muke wanke duburan mu kama gasalu, kamar yadda suke warkewa. Qala, a take a nan sai annabi ya ce huwa zaka, shine yaban da aka yi muku, fa alaikum bihi, kullu zamci yin haka. Kun gane batun Albani a nan wajen? Da Allah an gane batun Albani a nan? Batun can na malaman can yake ƙara ƙarfafawa cewa kalmar ta a larabci idan ta zo a cikin Alƙur'ani ko a hadisan annabi tana nufin ɗayan ukun nan, ko alwala, ko wanke gaba, da Allah ana ganewa ko kuma me, ko wankan janaba din, ko wankan haila din, an gane, amma ba za a taƙaita ta a ma'ana ɗaya ba. Shine abin da yake gaya ma, shine sai ya ce in kuma kana shakku ga wannan ayar, shine ya kama wannan ayar. A nan da ya ce ainihin ya taɗaharu, ba alwala ake nufi ba malam, wanke gaba ake nufi. To da ita kuma malamai suka kafa hujja cewa yau mace mai haila tana gama hailarta ta ga jini ɗis babu, ta yi wanke gabanta kawai, tana wanke gabanta ya mijinta ya afka mata, ba sai ta je ta yi wankan haila ba, sai daga baya ta je ta yi wankan haila. Ba sai ana nufin shikenan fa wankan haila ya sare akan ta ba fa, da Allah ringa fahimta ta ba fa, a ringa ganewa fa, ba ga ake nufi ba. An gane wai dan ta wanke gabanta shikenan daidai yake da ta yi wankan haila ba fa haka ake nufi ba. A gaggawa, garaje da mai gida yana son ya taba, don Allah an gane, ita ma ta kagu, ko ba haka ba ne? Kafin a je a yi wankan yanzu haka wata sai an dafa ruwa ma, yanayi na sanyi ko kila sai an siyo kananzir, sai an menene, sai an menene. To kaga an maka afuwa, an miki afuwa, wanke gabanki ya kwanta da ke. Daga baya wajen in an jima, an gane, sai a je a dafa ruwan, a nutsu a je a yi wankan, saboda wataƙila an kwana biyu. An gane da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Shi ake nufi, amma ba ana nufin wanke gabanki ya wadatar ga barin wankan haila ba. Da Allah ana ganewa, ba ana nufin a'a, me aka ce, wanke jini ya wadatar ba, alwala ta wadatar ba, an gane? A'a, cewa aka yi ɗayan ukun nan duk wanda ta yi zai iya afka mata kafin kuma a samu damar da za a yi wanka. Yanzu dan Allah an gane karatun da kyau, Allah ya ƙara ganar da mu. Shine malam ya sauka ƙasa duk ya mana wannan bayani. Yanzu zan koma saman. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Ina jinka.
Kamar wajen wanka can daman ta to da hailanta, ga kuma janaba ta same ta. To ya kenan za ta haɗa niyoyin?
Niyya?
Ko ya abin yake?
A kowanne sai ta yi shi daban mala.
Ta wankan na haila daban?
Eh, ta yi wankan kuma janaba daban.
Na janaba daban.
Kwarai kuwa, wasu malaman suka ce za a yi haɗawa. Sai ta kulla niyya wankan haila da wankan janaba kawai sai ta kayanta. Amma wasu suna cewa ta yi wankan haila, bayan ta gama wankan haila sannan sai ta yi wankan janaba, ko ta yi wankan janaba bayan ta gama sai ta yi wankan haila. Ai an gane batun, tunda ai ga kuma wankan janaba ya kama ta ko? To malam yaya za a yi? Za ta yi kulla niyya gaba ɗaya ta yi su. Za ta iya yin kowanne daban-daban, gaskiya shi ya fi yawa, shi ya fi rinjaye a maganganun da malamai suka yi. Da Allah ana ganewa, Allah ƙara ganar da mu. Ya gama ma da waccan masala ko ita ce mata ya juzu itiyanuha, an gaya ma daidai lokacin da ya halatta ya ainihin wato zai ke mata idan ta tsarkaka ɗayan abubuwan can guda uku in ta yi shi kenan. In ta tafi ta je ta yi wankan hailarta shi kenan, ko kuwa ta tafi ta wanke gabanta, ko kuwa ta tafi ta yi alwala shi kenan. Ga wata masalar, ladabi na 18, jawazul azali, halaccin yin azalo. Me ya azalo? Ai can yana fassara ma shi, ina jin ya kawo ma'anarsa. Gashi can a lamba ta 1, idan mun zo kunna na azalu, gashi can. Wa yajuzu lahu, ya halatta gare shi an ya azila anha ma'ahu, ruwansa, ruwan sha'awarsa, wato maniyinsa kenan, dan a gane kuru-kuru. Ruwansa, duk sanda kaji an ce mun ruwansa ana nufin ruwan sha'awa. In mun ce ruwan sha'awa, maniyinsa ya halatta ya zazzage shi a wajen farjinta. Wa fihi ahadisu, a cikin wannan ladabi ko wannan mas'ala akwai hadisai masu yawa. Kaga wannan abu ne wanda ne yau da gobe, ina fata an gane. Can ya fassara mana me ake nufi da al'azalu. Ga can ya ce fil fatahi, a cikin Fatahul Bari, al'azalu an-naza'u ba'da al-ilaji li yunzila kharij al-farji, shine zare gabansa daga gaban matarsa, an gane, dan ya zazzage ruwan sha'awarsa a wajen farjin matarsa. Wannan shi ake ce mara azalo, mukan fassara shi da azalo, ina fata an gane. Eh, shine azalo. In na ce azalo abin da ake nufi kenan, ya halatta.
Gashi can, wa fihi ahadisu, akwai hadisai masu yawa da aka ce ma ya halatta. Al'awwal, hadisi na farko, an Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, qala, ya ce kunna na'zilu, mun kasance muna yin azalo, wal qur'ani yanzilu, a lokacin alqur'ani yana sauka. Ka gane hikimar haka? Da haramun ne ai da an saukar da aya ko wahayi, idan an ce annabi bai san kuna yi ba, tunda abu ne da yake cikin gida da ku da iyalanku kuke yi, Allah ya san kuna yi. Kuma a daidai lokacin annabi yana da rai, da tuni za a saukar da Qur'ani a kunya ta ƙwace kuna yin azalo, ku daina. Shine ma'anar da Jabiru yake nufi. Dan haka yana kafa hujja ne akan ya halatta. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya ga abin da Jabir ya ce, kunna na'zilu, mun kasance muna yin azalo, ala ahadi rasulillah, a zamanin annabi, fa balaga zalika nabi Allah, sai labari ya isarwa annabi ai muna yi, falam yanhana, bai hane mu ba. Ya halatta kenan. Hadisi na biyu, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce, ja rajulun, wani mutum ya zo, ila rasulillah, zuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa kala ya ce, inna li walidatan, ya annabin Allah, ina da wata baiwa. Walidatan baiwa kenan nan, gashi nan, yani ya ce jariyatan, ma'anar jariya a nan baiwa. Wa ana a'azilu anaha, ya rasulullah, idan na kwanta da ita ne mata azalo. Wa ana uridu ma yuridu rajula, domin ina neman abin da ɗan namiji yake nema ga ya mace, ai ma'ana ina son ji daɗi da ita kawai. Ina fata an gane. Wa innal yahuda za'amu, amma fa yahudawa sun ce, sirriya sun ce, annal mau'udata sughra ala azalu, sun ce wannan ita ce mau'udata sughra, wato kashe jariri ko kashe rai, wannan ai ƙaramin kashe rai ne. Wato alma'udatu sughra bayan ta zo, ba shine abin da jahiliya suke bai larabawa suke, an gane, yarinya da ranta da komai a kama ta a wurga ta rami a binne ta. Da Allah ya hana, sai yahudawa suka ce to ai kai ma wannan azalan da kuke na zazzage sha'awa, ruwan sha'awa a wajen farjin ya mace, ai wannan ai almau'udatu sugura ce, an gane ko, ai binnewa ce karama. Kaji ba ya kawo annabi ƙara. Faƙala rasulullah, sai annabi ya ce kazabat yahudu, yahudawa sun yi ƙarya, ƙarya suke. Kazabat yahudu, yahudawa sun yi ƙarya, ƙarya suke. Law arada Allah, da Allah ya yi niyyar an ya khaluqahu, ya halicci wannan ruwan ɗigon nan na maniyi, lam tastati an tasrifahu, wallahi baka da ikon ka zazzage shi, ba za ka san sanda za ka make ba, kawai dai ya tafi, ba ka san sanda ma zai tafi ba. Inda Allah ya yi niyyar wannan ruwan sha'awar sai ya tafi zuwa mahaifarta, wallahi sai ya tafi. Allah rabu da su, duk ƙarya ne, ka je ga gangan za ka yi abinda karatun yake nuna kenan. Da Allah ana ganewa, yahudawa ƙarya suka yi, babu wani laifi da kai tsakaninka da Allah. Jidali ne mana, ai da mun yahudawa suna idan su ture gaskiya, kamar karatun da muke akan jidali kenan. As-salisu, malam ya ce hadisi na uku, an Jabirin, an karbo daga Jabiru, anna rajulan, ya ce wani mutum, ata rasulullah, ya je wajen annabi, faqala, ya ce inna li jariyatan, ya annabin Allah, ina da kuyanga. Inna li jariyatan, nan kaga jariyatan shine ismu inna, anan kuma tunda an ce li, to dole sai an fara gabatar da li din tukun, saboda jarun wa majarurin idan ya zamo khabarun din, labarin anan jarun wa majarurin ne, shi yake fara gabata, domin anan wajen inna jariyatan li ne a ka'idar larabcin. Inna jariyatan li, to ba a yi in kai kuma kai kuskure, sai dai ka ce inna li jariyatan. An gane, da shi da zarafi duk anan wajen labari yakan fara gabata. An gane ko? Eh, sai ka gabatar da labarin kafin mubtada ɗin nan. Ina mubtada? Inna jariyatan, ba shine mubtada ba? Ina labarin? Li. To anan wajen haramun ne ka ce inna jariyatan li, haka in zarafi ne ma, in zarafin ne ma ya ka fara gabatar da zarafin. Indi dirhamun, yanzu haramun ne ka ce dirhamun indi. Duk malam zai koya muku a nahu in an zo. Da Allah kuna ganewa? Za ku rinka ganewa. Gashi a larabci annabi ya ce inna li jariyatan, shine ka'ida, mun karanta mu a nahu. An gane? To alhamdulillah, wannan fara faɗakarwa ko, tunda akwai makaranta nan yau ma da ainihin akwai waɗanda kusan wani wanda yake nan makarantar ne ma ya dan fara ya ƙara cewa malam wayo za ku koya mana nahu ne. Shine sababin da ma na ƙara tunawa dai na je na gaya wa malam Gidado. Ina fata an gane ko. To akwai wani malami ana cewa malam Gidado, wanda gaskiya ya fahimci nahu daidai gwargwado. Na mun nemi shawararsa ya zo ya ba mu, ya koya mana nahu daidai gwargwado. To kuma ya ce zai ba da damar. Mun yanke da shi, ya ce Litinin, da ranar Litinin, kuma banda Litinin mai zuwa, Litinin ta sama.
An gane, don mun je da shugaban ainihin wato kwamitin makarantar, Malam Musa, na kai shi wajensa, ya san shi, ya ɗau lambar wayarsa. Yanzu sun yi yarjejeniya banda Litinin ɗin nan, Litinin ta sama. Ina fata an gane. Kuma cikin ikon Allah na son to da littafin dan nuna muku ma, saboda nan ne ban sanar ba, duk shauran makarantun din na sanar. An gane, kun gan shi. Wannan littafin shine Albidayatu fi dalabil ilmi. To a ciki akwai duk bidayoyin da za a koyar. Akwai Albidaya fi ilmin nahwi, akwai Albidaya fi ilmin sarfi, su ne wanda akwai su a cikin nan. An gane, duk kuma za a koyar in Allah madaukakin sarki ya kaddara mana, duk za ku yi daidai gurgudu, za ku fahimci nahu daidai gurgudu in kun ba da haɗin kai kun je. An gane, kuma a cikin nan din akwai bidayoyi da littattafan da ya kamata a koyar da ɗaliban ilimi, akalla guda 10 ne. Akwai na guda 12 ne. Akwai na aƙida, an gane, akwai na ilimin shi kansa, ilimin ainihin wato nahau, ilimin aqida, ilimin usulul hadisi, ilimin usulul fiqh, da Bidayatul Mutafaqih ma wacce za mu sa ta in Allah da rana alamadin nan mai zuwa a dai masallacin mu nan na Fadama, farin masallaci ake ce mar nan Fadama. Eh, malam ne Malam Awaisu, an fi saninsa da masallacin Malam Awaisu. An gane ko? In Allah da muna yin karatu duk ranar, duk daga Litinin zuwa Talata, Laraba, an gane, har Alhamis. To wannan da daddare za mu sa bayan magariba zuwa isha. Idan littafi ne mai kyan gaske da ya kamata kowa ya fahimce shi, wanda mai koyon fiqh shi ya kamata ya fara. Ana ce ma Bidayatul Mutafaqqihi. To akwai shi a nan din, sai yasa an ga sai wannan din yafi. An gane, kuma zaka sai ɗaiɗai kuma duk akwai, sai dai siyan wannan ya fi ma araha kamar yadda muka gano hakan. Da Allah ana ganewa, amma ɗaiɗaikun ma yana da kyau ka siya don 'ya'yanka, dan shi ƙaramin yaro kaga sai a bashi ƙaramin, shi kuma wannan sai ya zama naka, wannan na babba ne. An gane, ɗalibi babba wanda zai rinka dubawa. To wannan karatun ne ya jawo, ina fata an gane, na tuna daman in an gama zan tuna santar da mu kan wannan, wataƙila kuma in manta, sai yasa na ga gwanda mai garaje mu ainihin yi bayani akan wannan. Ga mutumin da yake koyon hadisi, ilimin nahawu wajibi ne a kansa. An gane da kyau ko? Amma koyon nahawu ma ga dukkan musulmi wajibi ne, saboda in ka san shi shine zaka iya larabci. In ba ku san larabci ba, ba za ku san addini ba. Shine yanzu muke ta matsala wajen fahimtar addini. Yanzu Allah me yasa aka waye da sanin rayuwa? Saboda iya turanci da kuka yi. Duk littafin da ka ɗauka na turanci zaka yi fahimtar komai. Ba shine wajibi a kanka ba. Abin da yake wajibi a kanka larabci. Idan ka san shi sosai, duk littafin da ka daga zaka iya. Shine batun da muke nan. Kasancewa yanzu da kaji an ce inna jariyatan li, ya ce ba a yi, kuskure ne, haramun ne a larabci. Sai dai inna li jariyatan, an gane, indi dirhamun, an gane, indi dirhamun, ai dirhamun indi. Anan sai a gabatar da me? Labari qabala mubtada, wanda ka'ida mubtada ne yake fara zuwa sannan labari. Zaidun qa'imun, zaidun qa'imun. Yanzu ba za ka ce mana qa'imun a nan shine mubtada ba, zaidun ka ce mana labari, haramun ne a nan wajen. Zaidun shine mubtada, qa'imun shine labari. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya datar da mu. Ya Rasulullah, ina da wata kuyanga, hiya hadimuna, ita take mana hidima. Wa saniyatuna kuma, ba saniya ba ake nufi, amma ka fasara da saniya sai mu ce i yayi. Wa saniyatuna, ita take zuwa take shayar da dabinan mu. Saniya a nan mai shayarwa, gonar mu. Kasan mutanen dabino, mutanen Madina ba abin da suke takama da irin gonar dabino, kuma da la'asar ake zuwa ake bar ruwan, ko da daddare, ka'idar bar ruwa kenan. Dabino su ainihin noman dabino suke yi. In ba ka ba shi ruwa ba zai rinka wannan ainihin ba da yayin itaciyar ba. Ita wannan kuyangar ita ce take zuwa take ba wa gonar dabinan mu ruwa, shine ma'ana saniyata.